Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya yi mana baiwa da lokuta masu falala masu albarka, ya kuma rayar da mu domin mu ƙara ayyuka na alkhairi, mu gamu da waɗannan lokuta domin mu sami bonanza da take a cikinsu, ya kuma shar'anta mana ibadoji waɗanda muke samun zaman lafiyanmu da cin nasara a rayuwarmu ta duniya, waɗanda da su kuma muke shiga aljanna bayan rahmar Allah a ranar alkiyama. Ya kuma sanya uzuri ga waɗanda suke masu ma'abota uzuri ne, waɗanda suke gajiyayyu ba za su iya zuwa da waɗannan ibadoji da Allah ya wajabta masu ba. Ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammad bawan shi ne kuma manzan shi ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da tabi'ansa da dukkanin waɗanda suka bi tafarkin shi har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu albarka, ku ji tsoron Allah a ko'ina kuke, gaskiyar tsoron Allah. Ku sani Allah Maɗaukakin Sarki yana sa ido akan ayyukanku bayyanannu da ɓoyayyu baki ɗaya. Ku sani cewa Allah Ta'ala zai tayar da ku, ya tsayar da ku, ya kuma yi maku tambayoyi akan ayyukan da kuka aikata a nan duniya, a ranar da babu wanda ya isa ya taimaki wani, babu wanda ya isa ya ceci wani da wani abu na rayuwan shi ko na aikin shi ko na ƙarfin shi ko na ikon shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron wata rana wadda uba ba zai iya taimakon ɗansa da komai ba, haka ɗa ba zai iya taimakon ubansa da komai ba. Ku sani wa'adin Allah gaskiya ne. Kada ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bari mai ruɗarwa akan rayuwar duniya ya ruɗe ku. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya mana lokuta na garaɓasa, waɗanda a cikin waɗannan lokuta ne ayyukanmu suke linkuwa, suke wato ladaddaki na ayyukanmu suke ruɓanya, suke linkuwa, ake lillinka su linkin balinkin. Kuma a cikin waɗannan lokuta ne muke samun kusantuwa zuwa ga Ubangijinmu mahaliccinmu. Da waɗannan lokuta ne ayyukanmu suke zama masu daraja, masu matsayi da kima a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ga mu a cikin ɗaya daga cikin waɗannan lokuta, shine watan Sha'aban da muke a ciki, wanda a yau muke 15 ga watan Sha'aban, shekara ta 1443 hijiran Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Maris, shekara ta 2022 mailadiya. Bayaninmu a yau a wannan gamuwa tamu mai albarka, da izinin Allah, zai kasance ne akan waɗanda aka yi wa rangwame akan su sha azumi na watan Ramadan. Yana daga cikin abin da ya kamata mumini ya shirya domin tarban wata na Ramadan, ya zamanto ya tattara hukunce-hukunce da suka shafi wannan wata. Tun farko ya san menene matsayin azumi a gare shi, menene ma'anan azumin, menene matsayin azumin, sannan kuma idan wata matsala ta faru ga shi a wajen wannan azumi, yaya za a yi ya warware ta. Azumi ma'anan shi shine mutum ya kame daga ci da sha da kuma kusantar iyali da kuma kamewa daga waɗansu maganganu munana waɗanda suna iya rusawa ɗan adam azuminsa, tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, tare da niyya ta yin ibada ta azumi. Wannan shine azumi. Sannan wannan azumi ya kasu gida biyu: akwai azumi da yake na farilla ne, akwai azumi wanda yake na nafila ne. Azumi na farilla shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana cewa wajibi ne dukkanin mumini Balagagge, mai hankali, mai lafiya wanda zai iya, wajibi ne gare shi ya azumci wannan azumin. Wannan azumi kuwa shine azumi na watan Ramadan, wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta maku yin azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka zo kamin ku, domin za ku samu taƙawa idan kuna wannan azumi. Taƙawa tsoron Allah, taƙawa daga ainihin dukkanin waɗansu sharruka na duniya. Azumi junna, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa wasaumu junna, azumi garkuwa ne, zai kare ka daga faɗawa cikin halaka na munanan zunubai, sannan kuma zai kare ka daga cututtuka waɗanda ka iya samun jikinka. Shi ya sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya ce la'allakum tattaqun. Hadisi ya tabbata daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko, shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sannan kuma ka shaida Annabi Muhammad bawan shi ne kuma manzan shi ne. Wannan shine abu na farko akan musulunci. Wajibi ne kowane mumini ya zamanto ya riƙe wannan a farko a cikin rayuwar shi ta musulunci, rayuwar shi a duniya kamun ya tai zuwa ga lahiran shi. Abu na biyu, sallah wajibi ce, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya abin nan ya bayyana a cikin wannan hadisi mai albarka cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko shine kalmar shahada, na biyu sallah, na uku azumi, na huɗu aikin haji, sannan na biyar kuma bayar da zakka. Waɗannan su ne ainihin wato tuwasu na musulunci, wanda da zaran an karya ɗaya daga cikinsu, to haƙiƙa kamar an karya wani gadon baya ne na musuluncin nan. Don haka wannan azumi, azumi na watan Ramadan baki ɗayan shi, kamar yadda Allah ya bayyana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wanda duk ya riski wannan wata na azumi daga cikinku, yana mai imani, yana mai lafiya, falyasumhu, lallai ne wajibi ne a gare shi ya azumci wannan wata baki ɗayan shi, kwana 29 ko kwana 30, gwargwadon yadda wannan wata ya zo muku a cikin wannan shekara taku. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, bayan wannan ya kamata mu san akwai waɗanda Ubangiji Ta'ala ya masu rangwame a kan yin wannan azumi na watan Ramadan, domin watan Ramadan yana zuwa ne sau ɗaya a cikin shekara, idan kuma ya riga ya wuce, ya wuce kenan. Akwai ‘yan uwa waɗanda suka riski wannan wata tare da waɗansu larurori daban-daban, to kowannensu Ubangiji Ta'ala ya kawo mashi sauƙi, domin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ubangiji Maɗaukakin Sarki baya wajabtawa wata rai sai abin da ya san za ta iya. Na farkonsu waɗanda aka yi wa rangwame shine matafiyi musulmi wanda ya kasance yana azumi na watan Ramadan ko ma ba watan Ramadan ba, tafiyan nan tashi ta kasance ta kai tsawon tafiyar da za a iya cewa zai yi sallar ƙasar a wannan tafiya, to haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya mashi rangwame akan ya sha wannan azumi na wannan rana, sauƙi gare shi da kuma wato sauƙaƙa mashi akan cewa idan ya dawo gida ya kasance mazaunin gida mai lafiya, yanzu sai ya azumci wannan rana, wato sai ya rama wannan azumi wanda ya wuce shi a wancan wata na Ramadan. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda ya kasance daga cikin ku marar lafiya ne ko kuma ya zanto matafiyi ne, to babu laifi gare shi ya rama wannan azumi daga cikin waɗansu ranaku na daban banda ranaku na watan Ramadan. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ruwaito hadisi daga Hamza ɗan Amr al-Aslami, ya ce na cewa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zan yi azumi a lokacin da nake hali na tafiya.
Alhali ina matafiyi? Shi ko wannan Hamza ibn al-Amr al-Aslami mutum ne mai yawan azumi dama. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi ansa, ya ce: "In shi'ita fasum wa in shi'ita fa'aftir." In ka so ka yi azumi, in kuma ka so kana iya shan azuminka. A wata riwaya ta Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi: "Babu laifi gare ka idan ka so ka yi azumi, in ka so ka sha." Wannan dai wani sauƙi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda ya yi riko da wannan sauƙin, hakika ya kyauta. Wanda kuma ya yi azumin nan, to babu laifi a gare shi. Akwai hadisai masu dama akan wannan babi masu tarin yawa. Idan wanda ya zamanto musulmi ne kuma ya zanto matafiyi a lokacin wata na Ramadan, ya zamanto tafiyan nan tashi za ta zamanto mai wahala, mai mashakka, mai wahala a cikinta, to ya ainihin wato aje wannan azumi shine yafi. Idan kau ya zamanto wannan tafiya babu wata mashakka a ciki, babu wata wahala, ga yadda yake mafi wato rinjayen zaton shi cewa ba zai sha wata wahala a wannan tafiya ba, to wannan abin da ya fi kyau ya yi azumin nan. Duk da cewa abin da ya fi soyuwa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki shine ya aje azumin, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Laisa min albirri as-siyam fi safar." Baya daga cikin ladabi mutum ya yi azumi alhali yana a cikin tafiya. Ya tabbata daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara mashi yadda, cewa mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan. Ya kasance a cikinmu akwai waɗansu suna azumi, waɗansu kuma ba sa azumi, amma waɗanda ke azumin ba su aibanta ma waɗancan da ba sa azumin ba. Haka kuma waɗanda ba su azumin ba su aibanta ma waɗanda suka ɗauki wannan azumi ba. Shaikul Islam Ibn Taimiyya, Allah ta'ala ya ji kanshi da gafara, yana cewa ya halatta ga mutum wanda yake matafiyi ya sha azumi. Wannan bittifaƙil umma, al'umman musulmai baki ɗaya sun yi ittifaƙi akan haka, cewa ya halatta gare shi ya sha azumin nan. Daidai ne, zai iya yin azumin ko ba zai iya ba, kuma ko da akwai wahala a cikin hali na tafiyan shi ko babu wahala, ya halatta gare shi ya sha wannan azumi. Kamar yadda ko da a ce zai yi tafiya ne a cikin inuwa, sannan kuma ko a cikin ruwa, kuma ya zanto yana tare da wanda yake mashi hidima, kaga ya halatta gare shi ya sha azumi, kuma ya halatta gare shi ya yi sallah ta kasaru. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, kada waɗansu su yi tunanin cewa a wannan zamani namu wanda ci gaba na technology ya yawaita, ya zamanto an sami motoci da jirage da jiragen ruwa da jiragen sama da jiragen ƙasa waɗanda suke sauƙaƙe yanayin tafiya, wani ya ɗauka cewa to ai wanda zai yi tafiya a wannan zamanin bai halatta gare shi ya sha azumi. Idan kai wannan tunani, to haƙiƙa ka yi kuskure, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Wa ma kana rabbuka nasiya." Ubangijinka bai zan mai mantuwa ba. Ai Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da wannan zamanin, cewa akwai zamanin da zai zo tafiyan za ta zamanto mai sauƙi ga wanda Allah ta'ala ya sauƙaƙe mawa. Amma a tare da haka ya shar'anta mana haka. Haka kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah shine masani, ku kuwa ba ku sani ba. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki baya shar'anta wata shari'a ta zamanto a wannan al'umma tamu ta zamanto ta keɓanci waɗansu mutane na wani gari, a ce banda wani gari baki ɗaya. Sannan ko kuma a ce ta keɓanci wani lokaci ne banda wani lokaci, ko ta keɓanci waɗansu mutane banda waɗansu mutanen. Kada ya zamanto muna ƙoƙarin tankwara ayo na addini ya bi daidai da son ra'ayinmu. Abin da ya kamata gare mu, mu ne ya kamata mu tankwara ra'ayinmu da ainihin hankalinmu ya bi daidai da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zo da shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim." Bai halatta ga mumini ko kuma mumina mace idan Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa sun yanke hukunci akan wani al'amari, Ya zamanto mutum yana da wani zaɓi nashi daga ainihin al'amarin shi nashi na karan kanshi. Don haka tafiya da waɗannan ababe na zamani ko kaɗan ba sa zamantowa ya zamanto hujja akan cewa wanda bai sha azumi ba, wanda ya yi azumi a cikinsu ya yi kuskure, ko wanda wato ya sha azumi a cikinsu ya yi kuskure. Yana daga cikin sunna kuma, idan har mutum ya riga ya yi niyya cewa zai yi tafiya a wannan rana tashi ko a wannan yini nashi, to babu laifi gare shi ya fara cin abincin shi tun daga gida. Ya tabbata daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suka kasance suna yi, kuma suke cewa wannan shine muka taras na sunna annabin mu sallallahu alaihi wasallam da shiryarwarsa. Haka ya kasance suna yi. Don haka ba kamar tafiya ce na ƙasaru ba. Inda tafiya ce ta ƙasaru, wato inda sallah ce ta ƙasaru ta kama mutum, to mutum dan ya yi niyyan zai yi tafiya, bai halatta gare shi ya fara yin sallar ƙasarun shi tun daga gida, sai fa bayan ya fita ya wuce wato gidajen da suke garinsu, in ya waiwayo ba zai iya ganin rufin kwanukan ba, to daga nan ne ya halatta gare shi ya fara yin ƙasaru. Amma azumi ya halatta ya fara cin abincin shi tun daga gida. Ya ku bayan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙe wa maras lafiya da yin azumi na watan Ramadan. Idan har mutum ya zamanto ba shi da lafiya kuma ya riski kanshi a cikin wata na Ramadan, to babu laifi a gare shi da ya sha wannan azumi, sai ya rama bayan azumin nan ya wuce. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Wa man kana maridan aw ala safar fa iddatun min ayyamin ukhar." Wanda ya zamanto marar lafiya ko a cikin hali na tafiya, to sai ya rama bayan azumin nan ya fita. Amma wani irin rashin lafiya ne ya zamanto ya halatta ga mutum ya sha wannan azumi? Sai fa rashin lafiyan da kasancewa idan har kai wannan azumin, to zai kai ka zuwa ga halaka, ko kuma zai kai ka zuwa ga cutarwa mai tsanani, ko kuma rashin lafiyan nan zai iya ƙaruwa, ko kuma rashin lafiyan zai iya yin jinkiri wajen warkewarsa. Ana sanin haka ne ta hanyar tajruba, ta hanyar jarabawa, wanda an san cewa duk mai irin rashin lafiya irin wannan, idan ya yi azumi, to rashin lafiyan nan na iya ƙaruwa, ko kuma ya jinkirta, ya zamanto ba zai sami lafiya cikin lokaci ba. To ga irin wannan sai ya sha azumi, bayan azumin ya wuce sai ya sha. Ko kuma ya zamanto wani likita ne professional akan wannan yanayi, akan wannan nau'i na rashin lafiya tasa. Likitan ne zai duba, ya yi bincike, ya ce lallai wannan idan ya yi azumi akwai haɗari ga rayuwan shi. To irin wannan ya halatta gare shi ya sha azumi, bayan azumi, bayan watan Ramadan sai ya rama. Amma idan mutum ya zanto ba shi da lafiya, ya ga cewar kuma zai iya yin azumin tare da cewar zai sha tsananin wahala ko kuma rashin lafiyan zai ƙaru, amma ya iya jurewa, ya ɗaukarwa kansa cewa sai ya yi azumin, ya kuma yi wannan azumin ya kai shi lafiya, wannan babu laifi gare shi, za a ce azumin shi ya inganta. Amma fa ya jefa kanshi cikin haɗari sosan gaske, domin tana yiwa ya kai kanshi zuwa ga halaka. Sannan kuma ya kau da kai daga sauƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mashi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Wala taqtulu anfusakum", kada ku kai kawunan ku zuwa ga halaka, kada ku kashe kawunan ku. "Fattaqullaha mastata'tum", ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Wato yana daga cikin abin da shari'ar Musulunci ta zo da shi a kiyaye rayuka na jama'a. Don haka ba a taɓa bautawa Allah Maɗaukakin Sarki ba da abin da ya zamanto ana jin tsoron halaka a cikin shi. Idan har ya zamanto akwai tsoron halaka a cikin wannan ibadan, to wannan ibadan Allah Maɗaukakin Sarki yana ɗaukewa ɗan adam ita ne. Mu duba mu gani a cikin yanayi hali na tafiya wanda muka yi bayaninsa a yanzu, an sauƙaƙe wa mutum saboda ana sa ran cewa a cikin wannan tafiyan ta yiwu ya gamu da wahalhalu masu yawa, sai aka sauƙaƙe mai aka ce ya sha. To ina ga wanda ya zanto maras lafiya ne, yana kwance a gidansa ko a gadon asibiti? Ya ku ‘yan uwana masu albarka, daga cikin waɗanda shari'ar Musulunci ta sauƙaƙe masu da su sha azumi a cikin watan Ramadan akwai tsoho tukuf da tsohuwa tukuf da marar lafiya wanda ya zamanto rashin lafiyan shi ba a sa ran warkewar shi a lokaci guda. Waɗannan Idan ya zamanto azumi zai ba su wahala, za su yi shi a cikin tsanani, to babu laifi gare su da su sha azumi. Sannan idan sun sha wannan azumi, abin da ya fi inganci a kansu shine su ciyar. Tsoho tukuf, ai ba a sa ran akwai wata rana da zai dawo ya zamanto saurayi, ya zamanto mai lafiyan da zai iya kuma dawowa a ce yana yin azumi. Don haka wannan abin da kawai za ya yi, sai ya riƙa ciyarwa, kamar yadda Anas bin Malik, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, shi ya kasance ya tsufa, jikin shi ya yi rauni, sai ya tara mutane mutum 30, ya sa aka dafa abinci cikin daro-daro, aka kawo aka ciyar da su baki ɗaya har sai da suka ƙoshi. Kaga Anas bin Malik ya nuna mana cewa idan mutum ya zamanto ya tsufa, tsufan da ba a sa ran wato zai iya yin azumi, wato mutum ba zai iya jurewa azumi a kan shi ba, watakila in ya ɗauki azumin nan sai an riƙa fiddo da shi, ana shanya shi, ana mayar da shi, ana ɗaukan shi. To kaga wannan zai sha baƙar wahala. Irin wannan ya halatta gare shi ya sha azumin nan. Hafiz Ibn Kathir, Allah ta'ala ya yi mashi rahama, yake cewa tsoho wanda yake tukuf, wanda ba zai iya yin azumi ba, to ya halatta gare shi ya sha azumi, ba kuma zai rama wannan azumi ba. Amma abin da ya zanto wajibi gare shi shine ya ciyar, duk da cewa akwai maganganu guda biyu na manya-manyan malamai. Magana ta farko cewa bai wajaba a gare shi ya ciyar ɗin nan, domin ya riga ya tsufa, saboda wato tsufan shi na shekarun da Allah ta'ala ya sanya ya yi a rayuwar shi ta duniya. Waɗansu kuma suka ce a'a, wajibi ne gare shi ya ciyar matuƙar yana da halin ciyarwan. In ma ba shi da halin ciyarwa, to akwai wanda yake ɗaukan nauyin shi, kamar ɗan shi ko 'ya'yan shi da suke ɗaukan nauyin shi, to lallai ne su ciyar masa. Wannan kuma shine magana mafi inganci, shine zance mafi inganci. Mai ciki da wadda take shayarwa, waɗanda suka kasance ba za su iya yin azumi ba, wadda take da ciki, cikin ya ɗauki watanni, musamman ya kai zuwa ƙarshe-ƙarshen shi, da yawa takan ji yunwa cikin sauri. Don haka idan ya zanto za ta yi azumi, watakila ta sha baƙar wahala, ta gajiyar da kanta, kuma ta gajiyar da ɗan da yake a cikin cikinta. Haka kuma wadda take shayarwa, ita ma takan ji yunwa cikin sauri, domin daga cikin abincin da take ci ne Ubangiji ta'ala yake sana'anta shi, yake canza shi, ya mayar da shi nono, madara, wanda kuma za ta shayar da wannan ɗanata. To idan ya zamanto waɗannan sun ji wa kansu tsoro akan cewa idan suka yi wannan azumi za su sha baƙar wahala, kuma za su gajiyar da waɗannan 'ya'ya nasu, to babu laifi gare su su sha wannan azumin. Amma menene wajibinsu bayan watan Ramadana ya wuce? Akwai maganganu da dama waɗanda manya-manyan malamai suka yi. Waɗannan maganganu mashhurai ne masu yawa, sun kai guda shida waɗanda suka fi zama mashhurai. Amma abin da ya zamanto malamanmu na wannan zamanin da waɗansu daga cikin tabi'ai da suka gabata suka kasance a kan shi, kamar manya-manyan malamai ko kuma tabi'ai irin su Hassanul Basari, Ibrahimun Nakha'i, Imamu Sauri, da manya-manyan malamai ma'abota wato ra'ayi, daga cikinsu akwai Imamul Munzir, Ibnul Munzir, da kuma Imamu Tabari, Allah ta'ala ya masu rahama, da manyan malamanmu na wannan zamanin kamar Sheikh Ibn Baz da kuma Ibn Uthaymin, Allah ta'ala ya ji kansu baki ɗayansu da gafara, sun tafi akan cewa lallai ne wadda take shayarwa ko wadda take da ciki, idan ta sha azumi, to duk lokacin da ya zamanto ta samu sauƙi, mai ciki idan ta haihu za ta shiga cikin wani level na shayarwa kuma. To idan ta gama shayarwan nan ya zamanto ta samu sauƙi, ko a lokacin da take shayarwan ya zamanto ta samu sauƙin da za ta iya yin azumi, to wajibi ne gare ta ta rama wannan azumi, ba ciyarwa za ta yi ba. Wannan shine zancen da ya fi inganci. Za ka ji tambayoyi da yawa, ana yawan tambayoyi akan wannan. To amma abin da ya zamanto wajibi ko ya fi zamantowa ingantacce a wajen waɗannan manyan malamai shine cewa za ta rama azumi. Daga cikin waɗanda aka yi wa uzuri akan azimtar watan Ramadana baki ɗayan shi ko kuma wani yanki daga cikin shi, Shine waɗanda suke yin jini na al'ada, mata masu al'ada, da waɗanda suke jini na biki, jinin haihuwa. Hakika shari'a ta Musulunci ta sauƙaƙe masu domin kula da lafiyansu da kula da ainihin halin da suke a ciki. Hakika malamai gaba ɗaya sun yi ijima'i akan cewa lallai wajibi ne ga waɗannan masu aje azumi. Su babu zaɓi gare su akan cewa su yi azumin ko kada su yi. A'a, su wajibi ne gare su masu aje wannan azumi, kuma haramun ne gare su masu ce za su yi azumi. Mace mai al'ada haramun ne gare ta ta ce za ta yi azumi. In kau ta yi wannan azumin alhali tana cikin jini na al'ada, ko wadda take da jini na biki, jini na haihuwa, ta ce za ta yi azumi, to wannan azumin nasu ba zai isan masu ba. Wajibi ne sai sun rama wannan azumi bayan watan Ramadan. Domin haka ne shari'ar Musulunci ta ainihin shar'anta. Yana daga cikin sharaɗi na yin azumi na watan Ramadan, hamma da azumi wanda yake na nafila ne ga ɗiya mace, ya zamanto tana da tsarki daga jinin haila, ta kuma yi tsarki daga jini na ainihin nifasi, shine jinin biki. Sannan ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce: "Alaisa idha hadat lam tasum wa lam tusalli?" Shin mace idan ta kasance tana jini na al'ada, ashe ba ba ta yin sallah ba, kuma ashe ba ba ta yin azumi ba? Wato yana nufin cewa lallai ba ta yin sallah, ba ta yin azumi idan har ya zamanto tana jini na al'ada ko tana jini na biki. Haka ya tabbata daga Mu'aza, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce: na tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anha, na ce mata, menene dalilin da ya sanya mata ba sa yin azumi, amma idan watan Ramadana ya wuce kuma suna rama azumin, amma kuma sallah za su bar sallah a lokacin da suke al'ada, amma ba su rama sallah? Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce: "A haruriyatun ant? Shin ke 'ya haruriya ce?" Domin a wannan zamanin akwai waɗansu khawarijawa da suka fara ɓullowa daga ɓangaren Haruriya. Wani wuri ne wanda wasu khawarijawa suka fara ɓullowa, suka fara ƙirƙiro waɗansu bid'o'i suna liƙawa a cikin addini. Shine Aisha radiyallahu ta'ala anha take tambayar Mu'aza cewa, shin ke 'yar can wajen ce, ko kuma ke ma mai bin irin ra'ayinsu ne? Sai wannan Mu'aza ta ce mata: "A'a, lastu bi haruriya, walakin ni as'al, ni ba 'yar can wajen bace, amma ni tambaya ce kawai nake yi." Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce: hakika irin wannan ya kasance yana faruwa gare mu, amma sai ya zamanto ana umartan mu da mu ainihin rama azumi, amma ba a umartan mu da mu rama sallah. Ashe wadda take tana jinin al'ada za ta rama azumi, amma ba za ta rama sallah ba. Yana daga cikin tambayoyi da mata suke yawan yi, idan ya zamanto mace tana cikin azumi cikin wata na Ramadan, bayan an kira sallan magarib ta je wajen alwala, inda ta je za ta yi tsarki, tana dubawa sai ta ga jini. Ta duba wannan jini sai ta tabbatar da cewa wannan jini ne na al'ada. To mafi yawanci mata sai su rikice, shin yaya wannan, yaya matsayin azuminsu? Azumin nan nasu yayi ko kuwa bai yi ba? Domin suna tunanin ba su san yaushe wannan jinin ya fito ba, sai su shiga cikin hali na shakka, shin wannan jini ya fito ne tun kamin magariba ko kuma sai bayan magariba, bayan rana ta faɗi? To mafi inganci shine duk macen da ta samu kanta a irin wannan yanayi, to azuminta yana nan, azuminta yayi. Domin ƙa'ida ta fiƙihu tana cewa duk abin da ya faru to ana mashi hukunci ne, ana danganta shi da lokacin da aka ga faruwan shi. Don haka lokacin da ta ga wannan jinin, abin da za ta ɗauka a lokacin ne jinin ya zo kawai. Don haka azuminta yana nan. Amma idan mace ya zamanto tana jini na al'ada, sai kamin fitowa alfijir, gab da fitowa alfijir, sai ta duba ta ga cewar ta yi tsarki, to wannan ranan fa za ta azumce ta, ko da kuwa ba ta yi wanka ba. Ta ga cewa ta yi tsarki, jinin al'adanta ya yanke, shikenan ya zamanto wajibi Ta azumci wannan rana matuƙar wannan jini ya yanke ne kamun fitowar alfijir. Amma idan ya zamanto bayan fitowar alfijir ne, ko da tsakiyar rana, ko kamin faɗuwan wato rana, sai ta duba ta ga cewa jinin al'ada ya zo mata bayan kuwa ta tashi da azumi, to wannan azumin za ta rama shi. Wannan azumin za ta rama shi. Ba za ta ce ai yanzu minti kaza ya rage a kira sallan magariba ba, bari in idasa azumi na, ai kaɗan ne ya rage. Ba za ta yi haka ba. Ya ku yan uwa masu albarka, yana daga cikin waɗanda aka yi wa rangwame da su sha azumi a cikin wata na Ramadan, wanda ya zamanto ya shiga cikin wani hali na ceton ɗan uwan shi. Wani ne ya zo ya faɗa rijiya, sai wani ya zo yana so ya shiga ya ɗauko shi, amma sai ya ga baya da ƙarfin da zai iya shiga cikin wannan rijiya sakamakon azumi da yake, har sai ya ci abinci ya sha ruwa sannan zai sami ƙarfin da zai iya shiga domin ya ceto wancan. To ya halatta gare shi ya sha azumi. Haka kuma in gobara ce ta kama, wani ya ga zai shiga ya ɗauko ɗan uwan shi ya ceto rai, wannan babu laifi gare shi ya sha azumi. Haka kuma inda jihadi ne ake yi, mutum ya ga cewa zai je ya yi jihadi, amma ba shi da ƙarfin da zai iya zuwa wajen wannan jihadin har sai ya ci abinci ya sha wannan azumin, to ya halatta gare shi da waɗannan baki ɗayansu da su sha azumi bayan watan Ramadana sai su rama. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, waɗannan su ne taro na hukunce-hukunce da suka ta'allaka da waɗanda ake wa uzuri a wajen azumi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da ɗaukaka da ya amfanar da mu da abin da muka sani, abin da ba mu sani ba Allah Ta'ala ya sanar da mu shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya rayar da mu har zuwa watanni na Ramadan, mu azumce shi, ya yi mana gamdakatar da aikata ayyuka na alkhairi a ciki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana waɗannan ayyuka namu. Allah Ta'ala ya yi mana muwafaka baki ɗaya. Akwai waɗansu 'yan uwa da suka ce suna bara addu'a zuwa ga 'yan uwansu musulmai. Akwai waɗansu da aka kame aka tafi da su daji, suka ce suna bara addu'a Allah Ta'ala ya kuɓutar da su, ya maido da su zuwa ga iyalansu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka da ƙuduranka da zatinka, ya Allah, da girmanka, ya Allah, Allah ka cetar da waɗannan mutane. Allah ka fitar da dukkanin waɗansu 'yan uwanmu musulmai waɗanda suke cikin hali na ƙaƙa muka yi. Allah ka fitar da su, ka rangwame masu. Ya Allah Ta'ala, ka sauƙaƙe masu a cikin halin da suke ciki. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.